San Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji na har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye ruwa Allah da wuɗa cikin ta mun kwanta.
Halimatu.
Idan na mace yanzu yanzu na huta.
Sakamakon da ke a jikin wannan takarda ta scanning ya nuna cewa yaron nan ba shi da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma likita, ka tabbatar da wannan maganan ku da gaske ne? Na ga faduwan da ta yi ba wani faduwan kirki ba ce, har a ce ɗa ya mutu?
A yadda scanning ɗin ya nuna, zuciyarsa ba ta bugawa. Idan ko har zuciya ba ta bugawa, kin ga zai yi wuya a ce da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, Murja, ki haƙuri. Allah ya mayar miki mai albarka, shi kuma Allah ya sa mai ceto ne.
Murja, abin da zai fi kamata shine ki zo asibiti domin a yi aiki a cire ɗan, saboda bai kamata ki zauna da ɗa ba rai a jikinki ba. Ke ma sai ya miki illa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faruk, saboda matarka ta tafi shi yasa ka shiga cikin wannan halin?
A'a baba, ba damuwar Asiya ba ne ke ɗawainiya da ni.
Damuwar mace ce.
Haka ne, so nake na ƙara aure baba.
Alhamdulillah.
Saboda na gaji da biyewa sarran Asiya, kuma gaba ɗaya kin ga ba ma mutunci na take gani ba. Shi yasa na yanke wannan shawara.
Dama abin da nake ta son in gaya maka kenan, amma ka kasa fahimta. Wannan wani irin naci ne? Ita kaɗai ce mace? Don haka Jamila ba ta da wata matsala, Faruk. Ka same ta kawai ku daidaita kanku.
A'a baba, ke kanki kin san ina da wacce nake so. Da haka ba zan iya auren Jamila ba. Wancan karan ma na fasa aurenta ne saboda Asiya.
Halimatu ka ce?
Eh, ita ce.
Allah ya tabbatar da alheri. Ni dama buƙata ta ka ƙara aure. Domin ba zan iya ci gaba da ganin zaman da kuke yi da yarinyar nan a cikin gidan nan ba, don ba mutunci ne da ita ba.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi.
Asiya, lafiya? Me ya same ki haka?
Momi, wallahi na gama aure da Faruk, wallahi ni ba zan koma gidan shi ba, na gaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin jarababban aure ne wannan? Shi Farukun ne ya ce ki taho gida ko kuma yin kanki ne kawai kika taho?
Momi, sai ya ce in taho irin abubuwan da ke faruwa? Momi, tun da mahaifiyar shi ta zo babu irin wulakancin da ban gani, kullum cikin wulakanci nake, haƙuri fa kawai nake yi a gidan. Kuma momi, wallahi baya ganin laifin mahaifiyar shi sai nawa kawai. To momi, me zan zauna na yi musu a cikin gidan? Shi yasa ni kuma na taho na dawo gida.
Mahaifiyarsa ba a ƙauye take ba? Zuwa ta yi?
Eh, tun lokacin da bai da lafiya fa ta zo, ta ki komawa, ta fi ki komawa momi, tana cikin gidan fa har yanzu.
A lalle, ki ce min 'yan iskan ƙauye sun shigo birni.
Ni wannan aure, wannan jarababban auren ya ishe ni haka, na gaji. Wannan wani irin aure ne haka, kullum matsala. Ai da shi gwara babu shi.
Ke? Wato da na hana ki zama a gidana shine kika je kika kashe aurenki saboda ki samu lasisin dawowa ki zauna ko? Wallahi ƙarya ki ta sha ƙarya. Ƙaryar ki ta sha ƙarya. Kuma ina nan akan bakata, ba zan canza ba. Wallahi ba zan canza ba. Ba za ki zauna mu a gida ba. Kin yi ƙarya, wato salon ki zo ki zauna kenan, ki gallabi matata Zara da jidali iri kala-kala wadda aka koya miki, to baki isa ba.
Haba Alhaji, wannan wani irin magana kake yi wanda hankali bai ɗauka? Kana nufin dan ka auri Zara tana cikin gidan nan kenan ba ta da hurumin da za a sake ta ta zo gidan nan ta zauna? Sai ka wani fiffike ka ce mata wai to ina za ta? Gaya min inda za ta je.
Ba ta da wannan hurumin. Sannan bari ki ji, na gaji, na gaji da fifita farin cikinki akan nawa. Na gaji. Saboda haka ke ba za ki zauna mu a gida ba. Ki tashi ki koma gidan mijinki.
Wallahi babu inda za ta je Alhaji, baka isa ba.
Haba Abba, saki na fa yayi, ta ya zan koma Abba bai kuma da ni ba?
Saki? Shi Faruk ne sake ki?
Eh.
Idan bai sake ta ba, za ta mishi ƙarya ne ta ce ya sake ta, ta tattaro akwatinta ta dawo gida? Ai kaga ba ta da hurumin da za ta mishi ƙarya ta ce ya sake ta. Ka zo kana fiffikewa akan wata mace, macen ma sha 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 munafuka. Muna nan da 'yata, ba inda za ta je.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yaya, gashi wani ya ba da a gate a kawo maka.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Halimatu ce za ta yi aure.
Halimatu kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
What?
Ya Faruk, ina za ka? Ya Faruk, ina za ka kuma?
Na kira shi bai ɗauka ba.
Ai na san ba zai ɗauka ba baba. Mummy, kin gani ko? Wallahi ba zai ɗauka ba saboda ya san abin da yayi.
Halima, wai da gaske ne katin da nake gani na aurenki ne ko kuma a'a Bilal ya zo ya nuna min ne don ya ɓata min rai?
Da gaske ne Faruk, nan da kwana 5 za a ɗaura min aure da Bilal. Amma dan Allah ka fahimce ni. Kar ka kalle ni a matsayin wacce ta ci amanarka.
Ba na son jin komai daga gare ki Halimatu. Ina can ina fafutuka da rayuwata, ina ƙoƙarin ya za a yi na zo gurinki, sannan ki je kina gina soyayya da mutumin da ya nemi ya ga ƙarshen rayuwata. Kin ci amanata Halimatu. Kin ci amanata.
Faruk, dan Allah ka fahimce ni. Faruk.
Hajiya.
Na'am, doctor.
Ku ɗan ƙara kwantar da hankalinku. Kuma kun yi tunani sosai da kuka ɗan jinkirta wajen tafiyan nan, saboda jikin nashi ya fara kyau, jinin ya sauka, kuma na san insha Allahu za a ci gaba da samun sauƙi.
Da gaske likita?
Kwarai kuwa Hajiya.
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Murja, kin ji ikon Allah. A'a. Murja, ki yi haƙuri, ki yi tawakkali mana Murja. Ki sa a ranki cewa dama Allah bai yi ɗan nan zai fito duniya ba. Ki yi addu'a Ubangiji Allah ya baki wani, shi kuma wancan ya zama mai ceto.
Amin, Anti Amina.
Kin ji?
Ga wannan, a yi ƙoƙari a sai maganin nan ya fara shan shi yau.
To likita.
Eh, ya fara shan shi yau, in ya sha shi so insha Allahu za a samu ci gaba, akwai haske sosai a cikin al'amarin.
Alhamdulillah likita, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Masha Halima.
Ok, to shikenan Umma. Zan nemi famasi a kusa sai in siyo.
Alhaji. Alhaji. Alhaji, kana ji na?
Kar ku matsa mishi sai ya amsa. Ku bar shi ya ci gaba da hutawa har zuwa wani lokaci kafin nan.
Shikenan likita. Halima, ki je ki dubo maganin nan da sauri ko?
Insha Allah.
To shikenan, sai kin dawo.
To zan wuce.
To likita, mun gode.
Yawwa, sai na ji ku.
Allah ya saka da alkhairi.
Halimatu, Halimatu, wai kamar bani da kowa, gana a ƙangin rayuwa, kullum kwana nake da uwa, ga nauyina na uwa, rayuwa ko kuma rabuwa, ciwo baya boyuwa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, yaya. Inna lillahi. Mama! Mama!
Wai daga ina yake ma a cikin wannan tsohon daren?
Ni dai ya ce min zai je gidansa Halimatu, amma in dai can ya je bai isa ya dawo ba gaskiya.
Halimatu? Ba ita ce yarinyar da ya ce zai aura ba?
Eh, ita ce.
Allah kaɗai ya san abin da ya faru da kai Faruk. To ko ma menene? Kaka sake kwanciya. Faruk, ka san duk duniyan nan ba ni da kowa sai kai. Wayyo Allah na.
Asiya, me haka?
Au, tambaya ta ma kike yi me haka? Lallai Zara kin samu wuri. Wallahi kin samu wuri. Ai na san duk wani koke-koke da kike yi da ƙaryace-ƙaryace a cikin gidan nan duk na munafinci ne. Wato yanzu kin ga harkar ba za ta bulle ba kenan, kin dawo daidai kenan ko?
Kar ki ɗauki shirin da nake yi gazawa ce. Ke kanki kin san ni ba kan wallasa ba ne. Me yasa ke ba kya son zaman lafiya ne, Asiya? Abu ne ya faru tsakaninmu kuma na karɓi laifina, na baki haƙuri, kin ƙi haƙura. Me kike so in yi ne, Asiya?
Good question. Haka nake so. Tambaya ta ma kike yi? To bari in baki ansan ki. So nake ki tattara kayan ki ki bar mana cikin gidan nan. Zara, wai me muka hada da ke? Me muka hada da ke? Naga ke ba jinin mu bace. Ko ke jinin mu ce? To so nake ki tattara ina ki ina ki ki bar mana gida tun kafin dare bai miki ba. Zara, ki rabu da mu. Ki ƙyale mu mana. Me kike so da mu ne? Zara, ki fita rayuwar mu.
Ke, karki ta sha ƙarya. Karki ta sha ƙarya. Dama na san abin da ya kai kenan. Wato kin kashe aurenki ne saboda ki zo ki asa samun masifa a cikin gida. Tun wuri ki tattara naki in naki ki kuma gidan mijinki.
Amma
Yi mashiru. Ba abin da ban ji ba. Na ji na gani, ai ina ji kuma ina gani ina tsaye ai. Me za ki gaya min kuma? Kuma ki sani Zara da kike so ta bar gidan nan, ƙarya ki ta sha ƙarya. Nan gidan su Zara ne. Nan gidan mijin Zara ne. Ba inda za ta. Nafuka. To ki wuce ki wuri. Man gare ki. Sorry my dear. Kin gama abincin ne?
Na gama tun ɗazu.
Me shi ki bani?
To.
Mommy, mommy.
Na'am Asiya, me yake faruwa?
Wai momi, shikenan babu wani abu da zaki yi? An zuba mu Abba ido akan Zara ya ta ci mana mutunci a cikin gidan nan. Baba duk ya bi ya rikice in an taba Zara. Wai wace ce Zara da baba yake rawan kafa akan ta ne wai?
Ai Asiya, gwara ma da aka yi haka a gaban idon ki kika gani. Ai Alhaji fa baya ji baya gani. Ni kaɗai na san irin ɓacin rai da baƙin ciki da takaicin da yake kama ni a cikin gidan nan. In ba dan ina da ƙarfin tawakkali ba, da yanzu ciwon zuciya ya kama ni, Asiya.
To ai zai fita momi. Wallahi yau sai na dake ta kaman Allah ya aiko ni. Wallahi momi.
A'a, ki rufa min asiri. Kada ki sa Alhaji ya zo ya kore ni a gidan nan, Asiya.
Haba momi. Haba, da bakin kike wannan magana? Momi, ai ke ce gidan nan. Wallahi sai dai baba ya shakkanki a iya sani na. Baba shakkanki yake yi baki ba. Wai me ke faruwa ne a gidan nan?
Kar ki manta Haula ta je ƙauye mana. Ta je ta bunko masa asiri. Sai abin da suka yi a gidan nan ita da Zara. Komai aka yi Zara baya ji baya gani sai Zara. Kin ga kuwa ba a hayyacinsa yake wannan abun ba. Iye. Sabon salo gemu a kafaɗa. Ke ko kunya ba kya ji? Kin sa shi a gaba kamar zaki cinye shi? A ƙwarai kuwa. Ai idan baki haka ba, baki tabbatar min cika-cikan barikin ki sun cika ba. Wannan fa a matsayin uba yake gare ki. Amma kika zo kika sa shi a gaba kina kallon shi kamar zaki haɗiye shi. Shi kuma namijin hoti ho ya sakankance ya cikin ka ta sa ka a gaba tana maka kallon soyayya kamar za ta cinye ka. Wato kaga faran mace ko?
Fatima, Fatima.
Alhaji Usman.
Fatima.
Alhaji Usman.
Ki iya bakinki. Kar ki ƙara cewa mata na karuwa.
An kira ta an ce mata karuwa. Yo ba karuwar ba ce? Na ga nan kai ka kai ta asibitin aka je aka cire mata ciki. Karuwar banza, karuwar An gaya mata.
Ƙara cewa mata na karuwa. Da na ce kake ƙara kiranta karuwa, kin ƙara. Kuma wallahi 100 times kika ce karuwa, wallahi sai na mare ki.
Alhaji, ni kake duban ƙwayan ido na kake ce mun wannan karuwar matar taka cewa matar ka ce? Zara matar ka?
Yes, matata ce. Saboda na biya sadakinta an ɗaura min aure da ita. Legally she's my wife. Sannan ba zai yiwu ba ke kin ki kwantar da hankalinki ki yi zaman aure, sannan kin hana yarki zaman aure, to ba zai yiwu ni ki hana ni zaman aure da kwanciyar hankali tare da matata ba, baki isa ba wallahi. In kuma kika yi wasa, wallahi sai ki tattara naki inaki ki bar gidan nan. Sannan ki sani ba wai tsoron ki nake ji ba. Ko da ga ina kina min abubuwa ina yin shiru ina ƙyale ki, ina kallon baya ne ta inda aka taho shekara 30 ba kwana 30 ba ne, yasa nake ƙyale ki. Wallahi ki ba tsoron ki nake ji ba. Dan akan wannan ba abin da ba zan iya miki ba.
Haka kace?
Yes, haka na faɗa. Wallahi lokacin kina wannan karin ki ta buga ki gani.
Inna lillahi. Yanzu ya za a yi da zazzaɓin nan nashi? Kalli fa halin da yake ciki.
Ban san ya za a yi ba mama, sai dai a kira Asiya matar shi ta zo ta kai shi asibiti.
In kina da lamba ta kira min ita.
Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama ba ta ɗaga ba.
Zara, ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya so yadda ina nan tsaye tare da ke, wallahi tallahi ina tabbatar miki ba abin da za su yi miki, ba su kuma isa su yi miki komai ba. Ki kwantar da hankalinki.
Ba na jin daɗi in ga kuna samun matsala da momi a kaina. Wallahi rikita min lissafi kuke yi ga baki ɗaya.
Ji, ba na son ganin ɓacin ranki Zara. Ina so ki kwantar da hankalinki. Wallahi komai ya farko a duniya sai ya ƙarshe. Kin ga wannan rikita-rikitan da ake yi, ina tabbatar miki wata ran sai kin zauna kina ba da labari, zai zama tarihi.
Zai zama history. Kin gane? Ki yi haƙuri. Komai zai wuce.
Allah ya sa.
Yes.
Momi?
Na'am Asiya.
Ai ko Abba bai kore ni a gidan nan ba, dole in bar gidan nan saboda ba zan iya zama a gidan nan ina kallon wa'innan abubuwan suna faruwa ba.
Ai Asiya, ni kaɗai na san matsalan da nake fuskanta a cikin gidan nan tun da Alhaji ya auri Zara. Wallahi sai da na yi da na sanin me yasa na yi yunƙurin na shiga na fita na hana Alhaji auren wancan matan. Da yanzu kin ga bai auri Zara ba.
Yawwa Momi, abin da kika yi wancan bata shigo ba, me yasa ba za ki yi ba? Ki kori Zara Momi, ko dan farin cikin ki ki zauna da baba lafiya.
Asiya, waye gaya miki a zaune nake? Kin san masifaffen bin malamai da bokayen haula kuwa? Waye gaya miki a zaune take? Wallahi ina mai tabbatar miki Asiya, babu inda ban shiga na fita ba. Har ƙawata Hafsat na kira ta agaza min ta taimake ni gurin bokayenta da malamanta, ba abin da ban yi ba, ba inda ban je ba, amma kin ga shiru nake ji. Tsabar biye-biyen malamanta. Kullum tana gun boka, an gaya miki a banza ta koma ƙauye?
Kai, kai jama'a. Jamila, wallahi, wallahi kika saka kirana zan miki wulakancin da baki taɓa tunani ba. Haba.
Halima, wadin faɗan da nake miki akan damuwa ba za ki daina ba?
Umma, ta yaya zan daina damuwa bayan gaba ɗaya damuwa ce ta dabaibaye ni?
Halima, kowa da kika gani a cikin gidan nan a cikin damuwa yake. Iyaka dai kowa yana kawar da nashi ne saboda lafiya. Ke me yasa ba za ki fawwala Allah al'amarin ki ba?
Umma, na yi ƙoƙarin haka, na yi ƙoƙarin kawar da damuwata, amma hakan ya fi ƙarfi na. Umma, duk yadda na so in cire Faruk daga cikin zuciyata in manta da shi, na kasa. Duk ƙoƙarin da nake na ganin na yi ma Abba biyayya wajen auren Bilal, kuma na kasa son Bilal, na kasa jin zan ma iya shakuwa da shi. Abin gaba ɗaya ya gagara. Na yi istihara, na yi salloli, amma har yanzu Umma Faruk nake gani.
In dai akan Bilal ne, ba zan taɓa yadda a yi miki auren dole ba. Dama ke kika ce kin ji kin gani, shi yasa na ƙyale ki. Amma tun da ba kya so, ba zan yadda a aura miki shi ba, tunda ni ma dama ba so nake yi ba.
Umma.
Na'am.
Wato na ɗauka dukiya da jin daɗi gaba ɗaya shine farin cikin ɗan adam. Sai daga baya na fuskanci ba haka ba ne. Ga shi dai muna cikin gidan nan cikin kwanciyar hankali a manyan ɗakuna, mu kwana cikin AC, mu ci abinci sau uku a rana, sai ma abin da muka zaɓa. Amma tun da muka da gidan nan ba mu ƙara samun kwanciyar hankali ba. Matsala daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Halima, za ki ga mutane suna da kuɗi, suna da mulki, suna da komai na more rayuwa, amma za ki same su ba sa cikin kwanciyar hankalin da muke ciki. Hakanan kuma sau da yawa za ki ga mutane suna cikin talauci da ƙangin rayuwa, amma farin cikin da suke ciki ya fi namu. To ita rayuwa haka take dama. Kana ƙoƙarin kawar da wannan sai kuma wannan ya zo.
Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar.
Anta Amina. Anta Amina.
Na'am Murja.
Zo da sauri Alhaji. Taho da
Me ya faru? Alhaji?
Alhaji.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhaji. Alhaji, ya jikin naka? Alhaji.
Anta Amina, ai bai magana.
Ita ɗin ma zai yi insha Allah. Allah ya ƙara maka lafiya.
Sannu Alhaji.
Amin ya Allah.
Sannu.
Alhamdulillahi, jiki ya yi kyau kuma jinin ya sauka. Insha Allahu zai ci gaba da samun sauƙi.
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka.
Amma ba gaba ɗaya jinin ya gama sauka ba.
To.
Eh, amma dai a hankali nan da kwana 1, 2 zuwa 3 insha Allahu zai gama sauka, kuma daga nan jikin nashi zai yadda ya kamata.
To, Allah ya bashi lafiya.
Amin, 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 amin.
Amma dakta, har yanzu ba bai iya magana fa.
Eh, kar ku damu, maganar za ta zo a hankali. A hankali za ta zo kuma za ki ga ya warware yadda ya kamata. So idan nan da kwana 2 kamar yadda na ce, za ku ga canjin, kuma gashi nan mun gan shi a zahiri.
To Allah ya sa.
Zuwa in na tashi daga aiki sai in sake biyowa in ga yadda jikin nashi yake.
Shikenan dakta, mun gode.
Insha Allah. Allah ƙara lafiya.
Sai an jima.
Yawwa.
Allah mun gode maka.
Maganar gaskiya Bilki, ba zan iya zama a ɗakin nan ba, dan ba zan iya zama in haɗa numfashi da wannan butulun ba.
Ai ko ba za ki iya haɗa numfashi da ni ba, kuma inuwa ɗaya ta yi mana kaɗan. Amma kin san ni ba butulu ba ce, ke ce dai butulu, munafukar banza.
Ke ni kike cewa munafuka? Ke kin isa ki kira ni munafuka? Me kika sani a bariki? Me bariki ta yi miki?
Ni ko na san bariki saboda bariki ta riƙe ni, ta yi min riga, ta yi min zani, ta bani zanin ɗaurawa. Ke ko me barikin ta miki? Alhaji Yakubu ne, kuma shi ma idan ya ganki wallahi yanzu sai ya ɗaure ki.
Kai, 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 kai! Ni fa ba za ku zo ku dinga haɗa min tension akan kaina ina fama da abin da ke damuna ba. Gaskiya idan ba za ku zauna lafiya a cikin gidan nan ba, gaskiya ku fita ku bar min gida.
Ba sai kin faɗa ba Bilki, dan ni ban ga ta zama a ɗakin nan ba, tafiya zan yi.
Allah raka taki gona, aje a ƙarata.
Kai!
Dangin matsiyata.
Kai, wannan bala'i, kai, wannan bala'i.
Ke wannan masifa, mutum ya kwana yana bala'i sai ka ce zai tada gidan nan baki ɗaya.
To ke me kike tunani? Ai bala'i da masifa sana'a su ce ai. Yan bala jawo yan kwalta, me kike tunanin za su yi? Ai fiye da haka ma za su yi. Ai munafunci dodo. Munafunci dodo mai ba za ya ci riba ba haka.
Kawu shine na ce dama bari in sanar da kai tun da wuri. Kar a zo a yi kitso da kwarkwata. Maganan auren nan gaskiya a dakatar da shi. Kar a yi shi.
Kika ce me?
To kawu, za a mata auren dole ne tunda ta ce ba ta so? Shi fa aure yarjejeniya ne. Idan mutum ɗaya ce ba ya so, to babu shi. Don haka a haƙura kawai tunda ba ta son shi, ya je ya nemi wata ya aura. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ke ma dai kin san ba za a yi haka ba ko? Don babu yadda za a yi, sai da na tara mutane na sanar da su cewa na ba su auren yarinyar nan, sannan kuma ke yanzu ki faɗa min cewa in sake kiransu in ce musu na fasa. To ba zai yiwu ba, ni ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ke ba za ki taɓa saka ni in zama ƙaramin mutum ba. Kin ji na faɗa miki.
Amma kawu,
Na riga na gama magana. Wannan ita ce matsayata.
Halimatu. Halimatu.
Yanzu Umma, dan Allah sai na aure Bilal. Umma, na tsane shi. Allah ko tunaninsa ne bakin ciki nake ji a zuciyata. Umma, shikenan ba zan yi farin ciki ba a rayuwata ne haka zan kare.
Insha Allah za ki farin ciki Halima. In dai auren Bilal ne, da izinin Allah ba za ki aure shi ba tunda ba kya san shi.
Umma, kin san halin kawu fa. Umma, kin san halin kawu.
Ko Abba ya ce a fasa auren nan, wallahi ba zai fasa ba. Ko Bilal ne ya ce baya so na, sai an yi auren nan, sai da ya sake ni daga baya. Wallahi na san kaɗan daga dalilan da ya sa Bilal ke son aure na, saboda ya wulaƙanta ni ne, saboda ya ci min mutunci ne.
Na sani Halima, shi isa na ƙarfafa ƙin amincewa. Ba zai taɓa yiwuwa ki sha wahala a baya kuma yanzu ma ki sake shiga cikin wata wahalar ba. Ba zai yiwu ba Halima, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Ki shiru, ki haƙuri.
Shikenan, Momi, ni zan tafi kawai.
Ina kuma za ki je, Asiya?
Momi, baki ji abin da ya ce ba, ai ko ba inda zan je dole in bar mai gidan shi. Cewa ya fa in bar mai gidan shi ba fa.
Rabu da shi, ba abin da zai iya yi a kai. Kar ki ɗauki maganan shi da wani muhimmanci.
A Momi, ni wallahi sai na tafi. In Abba na son farin ciki na, ai ba zai yi wannan furucin akan in bar mai gidan shi ba. Gwara kawai in tafi, Momi.
Kin ga wannan duk shirman maganganun da yake yi tamkar ɗaya suke da tatsuniya. Don haka ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai iya aikata a kai, kawai yana faɗa ne. Akwai inda za ki ya wuce nan gidan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mama.
Na'am.
Na ga Asiya ta dawo.
Ta shigo nan ta wuce na mara mutunci, ko gaida ni ba ta yi ba.
Ya Faruk yana ciki ne?
Eh, ya shiga ciki. Kin gama dafa masa indomin sa?
A'a, yanzu dai zan gama.
Maza ki gama ki kai mishi.
Wai ni Faruk, yanzu ba ni da mahimmancin ka kira ni ka tambaye ni ina na je kuma wani hali nake ciki? Amma ka
Da Allah ya isa, Asiya. Ki bar ni na ji da abin da ke damuna.
Murja.
Na.
Yanzu ni ban isa in baki shawara ki amfani da ita ba? Wannan kukan da kike, kina nufin zai yi miki magani?
Na sani, Anta Amina, ba zai min maganin komai ba. Ni ma ina ta ƙoƙarin in ga hakan bai kasance ba. Amma na rasa ta ya aka yi hawayen ke ci gaba da fita. Anta Amina, wallahi idan na faɗi miki cewa ban san ɗana, na ma kaina ƙarya. Ban da uwa, ban da uba.
Shi kaɗai nake gani nake sa rai da gani gaba. Amma gashi tun kafin ya fito duniya Ubangiji ya amsa abinsa.
Ki haƙuri. Insha Allah Allah zai baki wani. Allah ya mayar miki da alkhairi, kin ji?
Amin.
Ki haƙuri.
Ƙaryan banza. Ashe dai gidan uban da ya ba daɗi. Ai na ɗauka tun da kika tafi kin tafi kenan ba tare da zaki dawo ba.
Babu wai me yasa ba kya son zaman lafiya a gidan nan ne? Tun da na shigo gidan nan, dan girman Allah kin gana miki magana ne wai?
Ba sai kina da tarbiyya ba sannan zaki san darajar na sama da ke.
To ba sai kin koya min tarbiyya ba sannan zan san darajar sama da ni? Ko kin koya min tarbiyyar ne? Ai ba ki koya min ba. Kin koyar da ni ne?
Kai kin ga ajiya ko da Allah sauko ki bani kuɗi na kawai. Sai wani dabur dabur kike baki nan baki nan kina ta sa ina yawo. Haba su ko ki bani kuɗi na, na gaji.
Ban Allah, dan Allah kai haƙuri, ban gane gurin ba ne shi yasa.
Wato sai ki je ki nemo dan ni ba zan iya ba. Muna da doka ƙarfe 10 mutum ya tashi aiki, kin gane ai so kawai.
To shikenan, yanzu nawa ne kuɗin nan?
5,000 ne kawai.
5,000?
Eh mana.
Ni to yanzu ina na ga 5,000?
Kin san baki da 5,000 shi ne kika ɗauke ni kuma kika zo da ni. Wannan yawon da na dinga yi a gari.
To kai haƙuri, ni yanzu 2,000 ce ma a jikina wallahi.
2,000? Ha, ba wannan magana.
To yanzu yaushe mashin ɗin ya kai 5,000?
A'a, ba ki sani ba kenan. Ni ko a cikin kayan ki ne ki ɗauko wani abu ki bani ko in ƙara gaba.
Ba komai a cikin kayan nan da ya wuce tsummo kara. Sai dai in baka ka ɗan zaɓi masu kyan kyau.
A'a, wannan bana buƙata kawai ni kuɗi na nake so kawai, kin gane?
To yanzu ya kake so in yi kenan?
Ina gurin ki, ina sauri ne. Time yana wucewa.
To kai haƙuri.
Amma kin san me? Wallahi ina tunanin inda Luba za ta je. Dan ni dai na san bata san kowa a garin nan ba.
Luba? Ai Luba ta san wanda za ta je gurinta. Kamar tana da wata ƙawa a garin nan, menene sunanta ma ni na manta. Amma dai kwanaki na san sun yi faɗa. Sai dai kin san mutumiyar taki ba ta da kunya, za ta iya zuwa ta same ta a haka.
To wai shi Alhaji Yakubun ya sake ta ne?
Tuni? Ai bayan sakin nata ma sai da ya kai ta police station.
Ja! Amma gaskiya ta yi kuskure. Ta yi sakaci. Kina zaune a gidan mijinki baki san kowa ba, baki da kome, baki da kowa, sannan ki bari mijinki ya sake ki?
Bari ki ji Bilki, tun da nake a rayuwata ban taba ganin mace mara imani irin Luba ba. Kin san wahalan da Alhaji Yakubu da iyalansa suka shiga a hannun Luba? Wallahi kawai kamun Allah ne kika ga har ya iya sakinta.
Ca, ainihin kin san me? Wallahi tun zuwan ta gidan na hankali na bai kwanta da ita ba. Saboda kar ta ce ne mata wulakanci na kore ta, shi yasa kawai na rabu da ita. Dan ni tsoro nake ji kada wata rana ta zo ta sa a kama ni.
To ai da ta ni kaf za a zo a kwashe mu a tafi da mu.
Ta.
Faruk, zuwa ne mai magana ta fahimtar juna ni da kai.
Ka, dan Allah ki haƙuri ki bar ni na huta.
Ba na son yin magana da ke saboda yanzu a halin da nake ma ba na buƙatar son ganin kowa.
Kamar yaya zaka shigo gida baka min magana, baka saurare na? Idan na maka magana ba za ka min responding ba, wai me kake nufi da ni ne wai?
Na ce miki ba na so, ba kya ji ne ko kurma ce ki?
Faruk, Faruk, ƙarya ne wallahi. Wannan ba Faruk ɗina ba ne wallahi. Saboda Faruk ɗin da na sani ba na magana ya mayar min ko ya yi min tsawa. Wai me ke faruwa ne a gidan nan?
Malama, da Allah idan kuka zaki ki tashi ki tafi. Na gaya miki ba na son hayaniya. Wai mene miki ne da ba za ki bar ni na huta ba?
Kamar ya baka son hayaniya, baka saurare na, in na je wurin baba bai saurare na. Wai ina kuke so in sa zuciya na ne? Ka gaya min. Ina kuke so in sa zuciya na ne? Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. La ilaha illallahu.
Baiwan Allah, lafiya?
Na shiga uku. Bawan Allah, an mun sata, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, waya ta, sarƙata. Na shiga uku, Niliba. Na shiga uku, yanzu shi kenan.
Tunda ba ki da mutunci kuma baki san darajar mutane ba, wallahi sai na sa ɗana Faruk ya yi aure a cikin gidan nan.
Yayi in gani, yayi magani. Shi ɗan naki bai gaya miki cewa da dukiyar mahaifina yake takama ba? Wallahi in dai a cikin nan gidan ne ba Faruk ba aure. Sai in ga da kuɗin da zai yi aure, ya auro mu gani in dai a cikin gidan nan ne wallahi.
Dan Allah baba ki shiru, tunda ita ba za ta yi shiru ba.
Wai me yake faruwa ne?
Wallahi yaya, tun da ka fita suke ta faman faɗa, ni na rasa me yasa ba su zama inuwa ɗaya.
Takura mu a cikin gidana akan me yasa?
An takura miki, yar masu gida. Wannan matar ta kamara kunya, wuni gaya mun magana, tana nema ta ci mun mutunci. Da an magana ta ce gida gida gida, a kanku aka fara yin gida.
Anta Asiya, ba na jin daɗin wannan abin da kuke yi da baba wallahi. Ko dan kin ga bana magana ne, abin fa yana damuna.
Yi min shiru, yi min shiru. Ke kin san rayuwar aure ne da zaki min magana akan aure? Ki bari sai kin yi aure sannan zaki bani shawara akan aure. Kar ki sake, kar ki sake ni da gidana, ku bar min gidana, na gaji, na gaji.
Asiya.
Na'am.
Tun da nake da ke, ko menene ya faru na taɓa kallon mahaifiyarki na gaya mata kwatankwacin abin da ke gaya mahaifiyata?
Ah, ai faru mahaifiyata bata maka abin da zaka gaya mata magana ba. Kwakwadin taka ta fitawa baki. Wallahi Faruk, na gaji a cikin gidan nan, kowa sai ya bar min gidana.
Ah, mahaifiyata yake cewa ta fi babarki baki? Lallai wannan zaman ba za mu ci gaba da yin shi a haka ba.
Me kake nufi, Faruk?
Ki je, na sake ki saki ɗaya.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi.
Halimatu.
Bincike kai kafin maganar zagin shi.
Halimatu.
Duka a cikin zuciya ba a so sashi.
Halimatu.
Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi.
Halimatu.
Da mai zance a cikin al'amurana.
Halimatu.
Wa yake da hannu, ni ba na zargin kaina.
Halimatu.
Ni ba za na kullawa wani sharri ba.
Halimatu.
Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba.
Halimatu.
Lallai wasu har yau ba su san Allah ba.
Halimatu.
Ban tsine ba, ban ce na yafe ba.
Halimatu. Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?